Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya jajanta wa iyalan Hauwa Liman, wata ma'aikaciyar kwamitin agajin Red Cross na ICRC, wadda ƙungiyar Boko Haram ta hallaka a jiya. An yi garkuwa ne da ita tare da wasu ma'aikatan agajin lokacin da ƙungiyar ISIS reshen Afirka ta Yamma, wato ISWAP, ta kai hari a garin Ran na jihar Borno a ranar 1 ga watan Maris ɗin wannan shekara. A watan jiya ƙungiyar ta kashe ɗaya daga cikin ma'aikatan, Saifura Kwarsa. To kakakin shugaban Najeriya Malam Garba Shehu ya yi wa wakilinmu Isaac Khalid ƙarin bayani kan ta'aziyar da shugaban ya yi.
Abu ne da ya sosa rai, ya ɓata rai ga shugaban Muhammadu Buhari, ga ɗokacin 'yan Najeriya. Yanzu nan shugaban Muhammadu Buhari ya gama magana da Muhammadu Liman, mahaifin ita wannan baiwar Allah da aka kashe, inda ya yi jaje gare shi da iyalansa, ya nuna masa cewa duk abin da gwamnatin Najeriya za ta yi idan ta ceci 'yarsu an yi. Amma abin takaici shine ba a samu shawo kan waɗannan bayan Allah su sake ta ko su fasa wannan abu ba.
To kamar shi mahaifin wannan ma'aikaciya, me ya gaya wa shi shugaba Muhammadu Buhari?
Ya ce yin Allah ne, lokacin ta yayi, kuma ya bar wa Allah wannan abu da ya faru. Amma shugaban Muhammadu Buhari abin da yake ya jaddada masa, kuma har da shi kansa shugaban ƙungiyar Red Cross na duniya, shine wannan baiwar Allah ta sadaukar da ranta wajen ceton al'umma, kuma Najeriya tana alfahari da ita. Kuma yana roƙo musamman ga ita ƙungiyar Red Cross da kada su fasa, su ci gaba da gudun taimako ga al'umma da suke cikin wannan hali a wannan yanki na Najeriya.
Kana batun gwamnati ta yi duk abin da ya kamata har da tattaunawa, shin waɗanne buƙatu Boko Haram suka gabatar wa gwamnati?
Ni ba na cikin waɗanda suka tattauna, saboda haka ba a gaya mun ba, kuma ban tambaya me suka ce suna buƙata ba. Amma abin da nake so na tabbatar shine umarni da shugaban Muhammadu Buhari ya ba wa jami'an tsaro na Najeriya shine yayin da kuka je ko kuma waɗanda kuka aika suka je suka same su, gwamnatin Najeriya a shirye take ta yi komai, bai ɗora komai ba, bai rage komai ba, duk abin da ya cancanta idan a ceci rayuwar wannan baiwar Allah da sauran al'umma da suke tare da ita da su a yi. To amma dai abin da yake faru, abin da ya faru, wataƙila sun riga sun yanke hukunci, dama za su aiwatar da wannan hukunci akai baiwar Allah nan.
Malam Garba Shehu kenan, kakakin shugaba Muhammadu Buhari. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce hukumomin Washington da na Riyadh sun amince cewa dole a yi cikakken bincike a kan lokaci game da batan ɗan jarida Jamal Khashoggi. Rahotanni daga kafofin yada labaran Amurka na nuna cewa gwamnatin Saudiya tana shirin bayyana cewa ya mutu ne bisa kuskure yayin da ake masa tambayoyi. Yawan masu fama da yunwa a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ya riɓanya fiye da sau biyu tun daga bara. Wani sabon rahoto ya gano cewa mutane fiye da miliyan 13 ba su da isasshen abinci a Congon. In ji rahotanni, kusan rabin yara 'yan ƙasa da shekara 5 na fama da rashin abinci mai gina jiki. Akalla mutane shidda sun hallaka, wasu fiye da 80 kuma sun jikata bayan da wani jirgin ƙasa ya kauce hanya kusa da birnin Rabat na Maroko. Ba a dai san yadda hatsarin ya faru ba. Masu aikin ceto na ta ƙoƙarin zaƙulo gawarwaki daga tarkacen jirgin. A 2014, dakarun kiyaye zaman lafiya a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka sun bindige wasu mutane 13 da suka hada da maza da mata da kuma ƙananan yara. Ƙungiyar Human Rights Watch ta bayyana lamarin da cewa yana ɗaya daga cikin kashe-kashen ƙari dangi mafi muni wanda sojojin kiyaye zaman lafiya suka yi a Afirka. An yanke wa sojoji uku da aka samu da aikata yawanci kashe-kashen hukuncin ɗaurin shekara 3. To sai dai yayin da a yanzu aka sake su, iyalan mamatan suna neman a yi musu adalci a sake yin shari'ar. Ga dai rahoton Habiba Adamu.
Nan ne dakarun kiyaye zaman lafiya daga Congo Brazzaville suka soma mummunar ɗaukar fansar su bayan da aka kashe wani abokin aikin su. Wani da ke ɗaukar kansa janar a ƙungiyar sojin sa kai ta Kiristoci da ake kira Antibalaka ne suka hara. To amma babu wani ko da yaro da suka ƙyale. Robert Kolofiya ya je neman ɗan uwansa Janar Morris, to amma sai ya tara an harbe wani yaro.
Na isa bayan sun ɗauke ɗan uwana.
Na shiga cikin gidan, na samu alamun kisan yaron. Yana kwance waje, kuma baki ɗayan fuskarsa ta yi rugu-rugu. Don haka na shiga cikin ɗakin, na samu tufafi a ƙasa. Gadon da janar ɗin ke bacci a kai babu kowa, babu kowa a ciki. Sai na yanke shawarar fita.
An kama mutane da yawa da suka hada da Morris daga cikin gidan. Haka kuma an kama wani ɗan kallo a garin wanda bai ji ba bai gani ba.
Da safiyar ranar ya kira ne ya shaida min cewar zai zo Buwala cefane. Da ƙarfe 4 lokacin da lamarin ya faru dukkaninmu mun tsere. Bai san komai game da lamarin ba. Ya iso ya ajiye babur ɗinsa daidai nan yana zaune kansa lokacin da sojojin kiyaye zaman lafiyar suka nuna masa bindiga suka saka shi cikin motarsu.
Babu wanda aka ɗauka a wannan ranar da zai ƙara shan ruwa a gaba. Kisa ne da zai ci gaba da zama na sirri idan ba dan an yi wani dace ba.
Human Rights Watch was coming through the town.
Ƙungiyar Human Rights Watch ta je garin, sai muka tsaya masai gahuwa. Sai wani da jami'anmu a yankin ke tuntuɓa ya zo ya ce, "Kai, kun kuwa san cewar dakarun tarayyar Afirka sun kwashi mutane da yawa da suka hada da mata da yara?"
Were taken by the AU forces.
Soma wani dogon bincike mai wahala kenan wanda daga farko dole a fara ɗaukar bayanin ba da gaske ba.
A lokacin Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce dakarun kiyaye zaman lafiya sun kashe sojojin sa kai da yawa domin kariyar kai. To amma masu bincike na ƙungiyar ta Human Rights Watch sun gano cewar mutanen da aka kama an ɗauke su zuwa gidan kwamandan Kwangon da ke a hagu. Nan ne aka harbe su kafin a bizne su a cikin wani kabarin bai ɗaya a kusa da sansanin sojin kiyaye zaman lafiyar na Tarayyar Afirka.
There is this notion that you
Akwai wannan tunanin cewar za ka iya zowa Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya a matsayin sojin kiyaye zaman lafiya na ƙasa da ƙasa, ka yi kisan kai ka sha. Ci gaba da aikin da muka yi a kan wannan takamaiman lamarin, ƙoƙari ne na sa mutane su san cewar a zahiri za su ɗauki alhakin abin da suka aikata.
A cikin watan Afrilun bana an samu sojoji uku da laifin kashe 11 daga cikin mutane 13 da aka kashe. Sakamakon aikata laifukan yaƙi, an yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 3 kawai a gidan yari. Tuni an sake su bayan sun yi zaman jarun. Iyalan waɗanda abin ya shafa ba su ma da masaniyar ana yin shari'ar.
A Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, iyayen waɗanda lamari ya shafa na zuwa wajen shari'ar waɗanda suka saka su cikin mawuyacin hali. Sun kashe danginmu, to amma an gudanar da shari'a a asirce. A'a, mun yi watsi da wannan tsari, kuma muna neman a gudanar da wata sabuwar shari'a. In ba haka ba, wa zai kula da marayan waɗanda aka kashe ɗin? Za su mutu.
Priska da sauran dangin waɗanda aka kashen a halin yanzu suna matsin lamba kan a gudanar da shari'ar neman haƙƙi tare da fatan daga ƙarshe za a yi musu adalcin da suka yi amannar sun cancanci samu.